Gari wata mata sama da shekara 70 tana tambaya, ta ce wallahi ita fa bata san ya ake wankan janaba ba, bata san ya ake wankan al'ada, wankan jinin haila bata iya ba. Don haka nake yi a hankali don a iya. Akwai haɗari ƙwarai da gaske a ce mace ko namiji ba iya wankan janaba ba. Wannan ya nuna ibadan ma da ake kenan akwai gyara. Shikenan ita Ummu Salama take cewa ni mace ce da ina da gashi da yawa, kuma ina yin kitso, ina ɗaɗɗaure gashi na. Na'am, daman matan Laraba suna da gashi sosai, kuma shi gashi ado ne ga 'ya mace, gashi matsayi ne ga 'ya mace, gashi kima ne ga 'ya mace. Ka duba wannan? To dole kuma in an zo sai an mai hidima, ba wai tara gashin kaɗai ba, sai an masa hidima. Ta ce to yanzu ya Rasulallah, idan na zo wanka sai na kwance gashi na saboda janaba? Sai annabi ya bata ansa ya ce la, inna ma yakfiki an tahsi ala ra'siki thalatha hasayatin thumma tufidina alayki alma fatatharina. Ya ishe ki kawai ki ɗebo ruwa sau uku ki zuba a kanki, a kan kitsanki, ki ciccuɗa kitsan, ba sai kin warware gashi ba. Shikenan yanzu mun samu hukunci, duk mace da za ta yi wankan janaba ba sai ta kwance kitso ba. A wankan janaba ba sai an kwance kitso ba, kamar yadda annabi ya gaya wa ita Ummu Salama. Akwai hadisin Abu Dawuda, riwayar Nana Aisha binti Talha daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace kunna naktasilu wa alaina ad-damad wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama muhillatun wa muhrimat. Mu muna yin wanka akwai kitso a kanmu da tarin gashi, amma ba ma warwarewa. Wasu sun yi ihrami, wasu kuma suna cikin kaya na zaman gida. Wannan hadisin Hassan ne, shi ma yana nufin cewa idan za a yi wankan janaba, ya ku iyayena mata, in dai janaba ne ba sai an warware gashi ba. Wata rana an samu saɓani tsakanin Nana Aisha da Abdullahi ibn Amr, yayin da shi Abdullahi dan Amru, ku riƙe sunan Abdullahi dan Amru, sahabi ne, shi kuma umarni yake wa mata cewa dole dole in za su yi wankan janaba sai sun warware kitsansu. Nana Aisha ta samu labari, zance ya zo mata kamar yadda riwaya ta zo daga Ayyub, daga Abi Zubair, daga Ubaidullah bin Umar, Umair kai, yace balaga Aisha ta anna Abdullahi ibn Amr, labari ya zo wa Nana Aisha cewa sahabi Abdullahi dan Amru ya amuru nisa'a, yana umartan mata idan tasalna, in za su yi wanka, an yanqudna ru'usahunna. Ya ce in za su yi wankan janaba, shi a fatawarsa sai sun kwance gashinsu, sai sun kwance kitso. Sai Nana Aisha take cewa ya ajaban libni Amr, abun mamaki ga Abdullahi dan Amr. Libni Amr hada ya amuru nisa'a idan tasalna an yanqudna ru'usahunna, wai ya zo yana umartan mata idan za su yi wankan janaba wai sai sun kwance kitsansu. Ya ce ranta ya ɓaci. Na Aisha ta ce afala ya amuruhunna an yahliqna ru'usahunna? Da Abdullahi dan Amr zai ce wa mata in za su yi wankan janaba sai sun cire kitso, me yasa bai ce su yi aski ba? Ai sai ya ce su je su yi aski. Kenan ranta ya ɓaci, ta ji ba daɗi. Yaya za a matsanta wa mata a ce wai in za su yi wankan janaba sai sun kwance kitso? Kenan Nana Aisha ta nemo muku yanci, ta ce ba sai an kwance kitso ba. Ta ce laqad kuntu aktasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid. Ni ɗin nan da ni da annabi muna wanka a kwano guda ɗaya, da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta ce muna yi a kwano guda ɗaya, wala azidu ala an afruga ala ra'si thalatha ifragat, ba abin da nake illa in ɗebi ruwa in watsa a kaina sau uku kawai. Hadisin Imamu Nasa'i ma ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi ingantacce. Kun ga anan gurin a kai tsaye abin da za mu ɗauka na hukunci shine in mace za ta yi wankan janaba ba sai ta kwanci kitso ba a kan wankan janaba. To akwai A wata riwaya da kuma maganganun malamai cewa ba wajibi ba ne mace ta warware gashinta in za ta yi wankan janaba. Ku fahimta, ina magana kan janaba a matakin farko, ban ce haila ba. Na farko dai, Nana Aisha ta ce ba sai an cire gashi ba idan za a yi wankan janaba. Imamu Tirmidhi, Allah ya masa rahama, lokacin da ya kawo wannan hadisi ya ce wal amalu ala hada inda ahli ilmi anna al mar'ata idha iktasalat min al janaba falam tanqud sha'raha anna dhalika yujzi'uha ba'da an tafida al ma'a ala ra'siha. Ra'ayin Imamu Tirmidhi ne, fahimtar Imamu Tirmidhi ne cewa ya ishi mace kawai in ta zo wanka ta zuba ruwa a kanta ta wanke sau uku, ba sai ta kwance kitsonta ba in za ta yi wankan janaba. Ibn al-Qayyim ya yi bayani a ta'aliƙinsa akan Sunan Abi Dawud, kamar yadda ya zo a cikin Aunul Ma'bud, hadisin Ummu Salama, ya ce wannan hadisin ya dullu ala annahu laysa ala al-mar'ati an tanquda sha'araha li ghusl janaba. Ibn al-Qayyim ya ce mace ba sai ta warware gashinta ba yayin da za ta yi wankan janaba. Ya ce wa hadha ittifaqun min ahli al-ilmi illa ma yuhka an Abdullahi ibn Amr. Wannan ittifaqi ne na malaman musulunci, ba a kwance kitso in za a yi wankan janaba, sai dai maganar da aka ruwaito aka hakaito daga Abdullahi dan Amru da Ibrahimun Nakha'i, su kam suna da ra'ayi, suna cewa tanquduhu, lallai mace sai ta warware kitsanta. So in kun ji wani malami ya bayar da fatawa in za a yi wankan janaba sai an kwance kitso, to ya yi riko ne da ra'ayin Abdullahi dan Amru da Ibrahimun Nakha'i. To amma Ibn Qayyim yake cewa bayan ya yi magana cewa la yu'lamu lahuma muwafiq, ba wanda igoyi bayan su a cikin malaman duniya gabaki ɗaya. Shi yasa Nana Aisha mata ta faɗa ta ce bata yadda ba, kuma ba haka ba ne, ai a gaban Annabi ma ai an yi, Annabi bai ce a warware gashi ba. Kenan wannan fatawa na cewa sai an warware kitso yayin da za a yi wankan janaba ba fatawa ce mai inganci mai ƙarfi ba. Imamu San'ani ya faɗa a cikin Subulus Salam, ya ce wal hadithu dalilun ala annahu la yajibu naqdu ash-sha'ri ala al-mar'ati fi ghusliha min janabatin aw haidin. Imamu Shaukani ya ce hadisin nan fa dalili ne ƙarara da yake nuna cewa mace ba sai ta warware gashinta ba yayin da za ta yi wankan janaba. Ya ma ƙara ya ce ko da ma da jinin haila ba sai ta warware gashinta ba. Kenan yanzu a nan mun fahimci wannan hukunci akwai sauƙi kenan ƙwarai da gaske. Shi wankan mace wato na haila na yi bayanin yaya za ta yi shi, kuma to yaya maganin mai jinin haihuwa ita kuma? Wannan shine hukunci na gaba. Malamai sun faɗa, Allah ya musu rahama, ƙala jamahirul ulama, kamar yadda Imamun Nawawi ya yi bayani, Allah ya musu rahama, ya ce wa yusahabbu, an so ga mace mai jinin haihuwa, mai jinin biki, ita ma hukuncin wankanta iri ɗaya ne da mai jinin al'ada. Wacce ta haihu ta zubar da jini, in ta zo za ta yi wanka, to ga abin da za ta yi kenan: ta samu auduga ta tsarkake duk inda jini ya taba. Musamman mace mai haihuwa, za ga jini yana yawan zuba, in ba a kula ba ma aka sa abin tare jinin, yana iya taba cinyarta, wata ma har ya zo yana taba kafarta. Wannan ya danganta ga sakacin wasu daga cikin mata da zan yi bayani. Kuma ina ba ku shawara, iyayena mata, ku rinka samun turaren miski kuna ajiyewa a gidajenku. Turaren miski yana da amfani ga 'ya mace. Bai kamata ki zauna a gidanki ko gidanku, ko da baki da aure, ki zama baki da auduga a ajiye ko baki da miski a ajiye ba, dan yana da amfani, da shi ake amfani ƙwarai ƙwarai da gaske, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka ainihin yi bayani. To yaushe za a yi amfani da wannan turaren da audugar? Malamai suka ce sai an sa ruwa an wanke. Aikin ga ba hankali bai zai yiwu ba a wanke gurin ba a ɗauko turare da auduga ana gogawa. Sai an wanke da ruwa tas, sannan sai a zo a bi shi da turare, kamar yadda mutum yana sa turare ne bayan ya yi wanka. Bayan ya yi wanka, tastamiluhu ba'da al-ghusli, haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To idan ba a samu turare ba fa, Fa in lam tajid miskan, to sai ta yi fatasta'milul ma, sai ta amfani da ruwa ɗin kaɗai. Kenan turaren miskin da za a amfani da shi in an samu dama ne, idan ba a samu dama ba shi kenan. Daga nan nake jan hankalin iyayena mata akan abubuwa kamar haka. Na farko, dole ne ku je makaranta ku san jini, nau'in jini, kala-kalan jini. Kun ga akwai jini na al'ada, wanda wannan jinin al'ada yana zuwa mace ne bayan ta balaga in girma ya zo mata. Na sha muku bayani a karatu, ita balagar mace ya danganta ga yanayinta. Wataƙila ba ta kai shekara 15 ba ma za ta iya balaga, 12 ma tana iya balaga. Da tarar yarinya ta fara ganin jini, to littafi ya sauka gare ta, za a rubuta komai, duk abin da ta aikata to za a rubuta. Wannan yake nuna wajibi ne iyaye mata ku jawo 'ya'yanku kusa da ku, 'yan mata masu tasowa, ku rinka musu bayanin yaushe girma zai kama su, kuma ga alamu idan girma ya zo ga abin da za a yi. Amma a bar yarinya a bata babbar waya, ta iya danne-dannen waya, ta iya karance-karancen fitintinu na zamani, amma ba a koya mata wankan janaba ba, ba a koya mata wankan al'ada ba, ba a yi wa yarinya bayani yaya jinin haila yake ba, yaya jinin rashin lafiya yake. Wannan kuskure ne, mummunar tarbiyya kenan da kuke wa 'ya'yanku. Yanzu wasu 'ya'yan a shekara 9 suke balaga. Yarinya shekara 9 ko shekara 10 ko 11 ko 12 sai kiga ta balaga, ta fara al'ada. Da aka barin yara da kuke kuna turka su, ba kwa koya musu addini, ba kwa kai su makarantu na islamiyya da za su nemi ilimi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Kuma lallai a gaya wa yarinya da zarar ta fara ganin jini, to girma fa ya zo mata, da ita da uwarta duk ɗaya, ba su da bambanci a wajen rubutu na alhaki ko lada. So yana da haɗari shi balagar mace takan riga ɗa namiji balaga galiban. Sannan kuma dole ne a rinka raba su da maza, a nesanta su da 'ya'ya maza, a rinka ainihin wato a sa ido akan sha'aninsu, saboda lokacin da girma ya zo musu to kuma suna iya canja mu'amalarsu da mutane, wataƙila wata fitina ta zo ta biyo baya. Bayan wannan, kamar yadda kike tanadar kayanki na kwalliya da ado, kuskure ne mace ta zauna a gidanta ba ta da auduga a ajiye, ba ta da turare a ajiye. Haka in ma tafiya zaki, jini yana iya yankewa mace ko ina ne ya zo mata. Wata ran ina tunawa a wata makaranta ta islamiyya, wata mata ba a wani tana zaune kawai bata sani ba, tana tashi sai ga jini a jikinta, ba daɗi. Ta yunƙura ta ji alamar jini ya zo sai ta kasa tashi. Ya za a yi? Dole sai da aka kori kowa a cikin ajin, aka nemo mata zani, aka nemo auduga, aka yi ta nema. To kin san lokacin al'adar ki ne, yaya za ki zo ki zauna ba ki gyara jikinki ba? Wannan ƙauyanci ne ya ku iyaye na mata. Haka yara 'yan mata da suke makarantu na boko, dole ne hukumar makaranta ta boko ko ta islamiyya da take mu'amala da yara 'yan mata, a samu ofishin shugaban makaranta, a samu auduga ko irin always always ɗin nan a ajiye masu yawa a wadace, saboda wani abu zai na iya tasowa. Kuma yana daga cikin hakkin 'ya'yanmu ɗalibanmu mu kula da su. Da zarar yarinya ta ji alama abu ya zo mata, sai a je ofis sai a karɓa a ɓoye, sai a ba ta yi amfani da shi, da ita kanta auduga da ake amfani da ita ɗin. Kar a rinka zama haka, ko watakila za a yi tafiya mai tsawo, za a je wani gari, to dole a tanadi wannan a cikin jaka, sai a saka sai a ajiye, zai yi amfani kwarai-kwarai da gaske. Sannan ƙazanta ba ta da amfani. Daga cikin kurakurai da mata suke yi lokacin da al'ada ta zo musu, wato sai a ga ana ta yin abubuwa, ba ni sunan shi, waɗanda maza suna kuka da shi. Ƙazanta, wasu matan akwai ƙazanta fiye da yadda ke tsammani. Yanzu akwai matar da in tana al'ada 'ya'yanta ma sai sun sani. Wannan wani irin abu ne wannan? Za ta zo ta cire audugar, ta sa audugar jini a kwandon shara. Wannan wani irin abu ne wannan? Ko ta cire always ɗinta ta naɗe shi ta sa shi a kwandon shara yadda take sa famfas. Wannan ƙauyanci ne, wannan rashin wayewa ne, wannan ƙazanta ce. Ko kuma wandon da ta yi amfani da shi Sai ta bashi a banɗaki, kuma banɗakin kowa yana shiga. Banɗaki ne na gida, irin waɗanda suke da public toilet, kowa da kowa ina shiga. To ko daga ke sai mijinki ne a wannan banɗakin, ai abin kunya ne wandan da kika yi al'ada da shi ki zo ki rataye shi ko ki ajiye shi a wurin. Shi jini ba a san ganinsa ko na meye ne ma gaba ɗaya. Da an ga jini gaba faɗuwa yake. Ko kuma a zo a yi amfani da banɗaki da jinin amma ba za a sa ruwa ba. Kiga jinin ya ɗiɗɗiga ko a gan shi a toilet ba a yi flushing ba. Waɗannan abubuwa ne da ƙa'iq suna da zurfi, amma da yawa ana samun kurakurai. Sai ki ga miji ya tsane ki, sai ki ga miji yana ƙyamar ki, da ya ganki sai tuno wannan jinin. To dabarar da ake, ba a ma bari ma miji ya ga komai a ciki, ballantana 'ya'ya, ballantana abokanan zama, ballantana mai aiki. Yanzu wata za ki ga mai aikinta take, mai aiki fa da take mata aiki, ta san larurarta ta al'ada. Wannan ba daidai ba ne. To ya za a yi? An samu auduga, an samu duka waɗannan abubuwa, da an gama sai a samu baƙar leda sai a ƙulle, sai a samu wani guri sai a ɓoye, sai a je a jefar ko a sa shi cikin bola yadda ba za a gani ba, yana cikin leda. Kuma bai kamata a rinka barin jini a jikin sutura ba. Asalin shi jini in an bashi a jikin sutura, fitarsa ma akwai wahala. So waɗannan wasu abubuwa ne na kurakurai da su iyaye mata suke aikatawa wanda ya kamata a faɗakar da ku, kuma kuskure ne. Haka yara 'yan mata da suka girma ya fara zuwa musu, to sai a koya musu wannan. Idan suna tarayya da banɗaki da maza a gida, to a yi ƙoƙari a koya musu kula da wannan, kuma a tsare musu mutuncinsu, a kuma tsare musu kimarsu. Dangane da warware gashi a jinin al'ada, a jinin al'ada, yanzu mun yi magana akan janaba. To shin me hukuncin warware gashi, warware kitso idan za a yi wankan haila wanda ake yi sau ɗaya a wata galiban? Akwai hadisin Nana Aisha ta ce wata rana mun fita aikin hajji, sai ta ce Annabi ya ce man ahabba an yuhilla bi umratin falyuhilla fa inni laula anni uhditu la ahlaltu bi umra. Annabi ya ce wanda yake so ya ɗauki niyyar umra ya ɗauki niyya, ni dai da ba dan na koro hadaya ba a da na yi niyyar umra, ma'ana kirani zai yi. Wasu suka ɗauki niyya ta umra, wasu suka ɗauki niyyar aikin hajji. Nana Aisha take cewa wa kuntu ana mimman ahalla bi umratin, ni ina cikin wanda muka ɗauki niyyar umra. Fa adrakani yawmu Arafa wa ana ha'idun, sai rana Arafa ta riske ni kawai jinin al'ada ta zo mu. Kun ga abin da nake gaya muku kenan. Yanzu Nana Aisha ce mata Annabi da kanta, Allah da iko ana Arfa jini ya zo mata. Ya kika gani? Ana Arfa jini ya zo mata, akwai mushkila. Ta shiga damuwa, sai ta kai kuka wajen Annabi, ta ce gashi nan jini ya zo mu, tana cikin ɓacin rai. Manzo Allah ya ce da ita to da'i umrataki wanqudi ra'saki wamtashiti. Nana Aisha, yanzu umarki ta kare, ki bar magana umra, ki warware gashinki, ki tsefe gashin. To a nan gurin malamai suka yi amfani da wannan hadisin suka ce ashe idan jinin haila ne za a yi wanka sai an warware gashi. Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin sahihinsa, ya yi babu, ya ce babu naqdil mar'ati sha'raha inda ghuslil mahid, babun da ke magana akan in dai mace za ta yi jinin wankan jinin haila sai ta kwance kitsanta. To amma malamai suka ce a'a, Imamul Bukhari bai kamata ya kafa hujja da wannan da'awa ya ce mace in za ta yi wankan jinin al'ada sai ta warware gashinta ba. Aka ce Annabi bai umarci na Aisha ba ta warware Gashinta yayin da za ta yi wanka na jinin al'ada. Ya ce, suka ce laisa huwa ghaslul haid, innama umirat bil ghusli wa hiya aha'idun. Kuma malamai suka ce nassi bai bayyana ba ƙarara da ya nuna hatta jinin al'ada ɗin sai an warware gashi. Suka yi ta saɓani da maganganu da lokaci bai zai bari mu faɗa ba. Malamai suka ce kawai dai a takaicen takaicewa, an so idan mace za ta yi wankan haila, an so, ku ji abin da na ce, an kwadaitar in za ta yi wankan haila tun da sau ɗaya ne a wata, to ta kwance gashinta. Amma walaisa zalika biwajibin alaiha, wannan ba wajibi ne a kanta ba. Haka wani babban malami yana raye, a Sheikh Mustapha Al-Adawi a ƙasar Misra, yana sharhin wannan hadisin yayi bayani, ya ce ni ina ganin cewa ba sai ta warware gashinta ba. Kuma wa huwa qawlu aksaril fuqaha, shine ra'ayin da yawa daga cikin malaman fiqihu, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo wannan magana na cewa ba dole bane mace in za ta yi jinin al'ada, wankan jinin al'ada, sai ta warware gashinta. Allah ya masa rahama. Imamu Shafi'i ya yi magana a cikin littafin Al'ummu, babban littafi ne na Imamu Shafi'i, shi ma yake cewa fa'iza kanat mar'atu zata sha'arin tashuddu dhafraha falaysa alaiha an tanqudahu fi ghusl janabati wa ghusluha min al-haid ka ghasliha ko ka ghusliha min al-janabati la yakhtalifani. Imamu Shafi'i shi ma ya neman muku yanci, yace ya ku mata, duk wacce take da tarin gashi da yawa, ba dolen dole bane in za ta yi wankan jinin haila sai ta warware wannan ainihin kitso nata. Ba bambanci tsakanin rashin wajibcin warware kitso a lokacin wankan janaba da kuma lokacin wankan haila gabaki ɗaya a gaba ɗaya. Da haka a takaice dai abin da ake so mace ta tabbatar ruwa ya ratsa kanta kawai, shine zance ƙarshe. Ana ta yawan tambaya akan zan warware gashi ko ba zan warware gashi ba. Kawai abin da ake so a ƙarshe, in kin warware yayi kyau a wankan jinin al'ada. Idan baki warware ba, to ki tabbatar ruwa ya ratsa dafa'ir, ma'ana ɗaurin kitson ki gaba ɗaya. Daman damuwar da ake kitsutsuka da kuke yi gabaki ɗaya, amma idan ruwa bai ratsa ba to akwai damuwa. To hukunci na gaba shine a bani sunan shi, yaya hukuncin mata mace mai kitson nan, mai ake cewa mai kitson nan, kitson lilo ne ko kitson zare ne ko kitson barira ne ko me? Akwai wani kitso da ake a ɗaɗɗaure da roba. Me sunan kitson? Barira ko? Mai kitson barira ko wata roba da ake ɗaɗɗaure kai, ya danganta ga irin garurrukan yanda suke amfani da shi. Nan abin da malamai suke ce, duk wacce take da irin wannan kitso da ta ɗaɗɗaure da lilo ko kitson zare ko barira, in ta zo wanka sai ta kwance shi, saboda ruwa baya iya ratsa wannan zaren ko lilan ko barirar. Kenan duk hukuncin da muka yi bayani, duk hukuncin da muka yi bayani ya shafi wacce ba mai kitson barira ko kitson lilo ba ne. Da haka idan an zo sai kin zauna kin kwance shi tas, in ba haka ba kin zo kin yi wankan janaba ko kin yi wankan jinin haila, ruwa bai ratsa kanki ga baki ɗaya ba. To wannan shine hukunci na biyu da za mu bayar a wannan zama. Abu na uku shine akwai wata ɗabi'a da mata suke da shi na koke-koke da efe-efe da rashin haƙuri yayin mutuwa. Kukan kera, kukan mutuwa. Menene hukuncin koke-koke da yawa-yawan mata suke yi idan miji ya mutu, ko idan uba ya mutu, ko idan ɗa ya mutu, ko idan kaza? Amma dai wannan kukan gaskiya ni ban taɓa ganin sa in kishiya ta mutu ana mata wannan kuka ba.
Ya kuka yi dariya? Kun san halin kanku ai lamarin ku sai dai addu'a. Ga ku da alamar tausayi da alamar nuna wato damuwa, amma duk tausayinku da jin ƙayinku ba kan kishiya ba ne. Ban ce ba a yi ba, ni dai ban taba ganin kishiyar da aka zo tana wayyo Allah ta shiga uku, kishiyarta ta mutu, ita yau ta shiga uku, ta damu, tana kuka, ana kanda ki yi haƙuri dan Allah. Ni dai ban taba gani ba. In kishiya ta mutu za a yi ta ɗan goge-gogen fuska na munafurci haka da ɗan abu nan, ana ɗan gogewa, ana ɗan zubar da hawaye, sai ki ji ana wallahi mutum mai kirki. Eh, yanzu za ki ce wallahi mutum mai kirki, da ku faɗa kuke da doke-doke da ita ai. To shi asali in an yi mutuwa halal ne ai kuka, amma ba mai fitar da sauti da wayyo Allah na shiga uku ba. Dole a zubar da hawaye, dole a yi shishsheka. An san shishsheka ko? Irin ha ha ɗin nan, wannan dole zai iya zuwa, ba a isa hana ka ba. Amma ihu wayyo Allah na shiga uku, a bugi kai, a yaga riga, a yi waye, a yi birgima, a'a, wannan haramun ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a makabarta wani bawan Allah ya rasu, an yi mutuwa, na manta wane ne ya rasu, ko cikin 'ya'yansa ne ina jin. Sai aka ga annabi yana caccaka itace yana zubar da hawaye. Sai wani a cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, hadda kai? Ya annabi, hadda kai? Sai annabi ya ce, hadihi rahma, wannan hawaye ne na tausayi, hawaye ne na jin kai. Ya za a yi mutuwa ba za a fidda hawaye ba? Don haka wannan ba laifi ba ne don an zubar da hawaye, kuma ba burgewa ba ne wai mutum babansa ya mutu ko miji ya mutu ya ƙeƙashe gaba ɗaya idansa a bushe ƙyamas. A'a, dole akwai tausayi, kana tare da mutum ka rabu da shi. To amma efe-efe da koke-koke bai da kyau. Akwai hadisin Imam Bukhari, riwayar Anas dan Malik. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama marra annabi sallallahu alaihi wasallama bi mar'atin tabki. Annabi ya zo wucewa wajen wata mace tana kuka a gindin wani kabari. Sai ya ce da matar, ittaqillaha wasbiri, ke baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. A kabari annabi ya ga mata mace tana ta zabga kuka da ihu. Ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Bata duba ta ga waye ba, kawai tana juyawa ta ce, ilaika anni, ba ruwanka da ni, fa innaka lam tusabbi musibati, ai abin da ya shafe ni ai bai shafe ka ba. Fa innaka lam tusabbi musibati, kai ka san me ya same ka, me ya same ni? Walam ta'rifu, bata san waye ba. To shine kuskuren a yi maka wani abu baka bincika ba, baka san waye baka je ka faɗi magana mara kyau. Wata rana a yi miki magana baki juya baki maida martani, ki zagi, ki juya ki ga ashe babanki ne. Kwarai kuwa, wani uzuri zaki bashi? Shikenan annabi ya tafi ya batta. Ai wasu suka ce, ke kin shiga uku, innahu annabi, ai annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ta ce annabi ne? Ai sai ta bar gindin kabarin nan ta taho gida, ta ce sai ta biyo shi har gida ta ba shi haƙuri. Da ta zo gida ba ta samu masu gadi a ƙofar gidansa ba. Walam tajid indahu bawwabina. Ma'ana ta ce abin mamaki, na zo gidan manzon Allah na ga ko mai gadi babu a ƙofar gidan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba darajar annabi, ku duba matsayin annabi, ku duba ɗaukaka annabi. A wannan lokaci dai ba cewa aka yi babu bawwab ɗin kwata-kwata ba. Akwai riwaya da ta tabbatar da wani lokacin akwai mai kula da ƙofa, amma wani lokacin gidan annabi babu mai kula da ƙofa. Tana zuwa ta surmuka ta shiga gida, ta samu manzon Allah a cikin gidansa. Dama annabi yana zama gidansa. Wannan mun sha faɗa muna bayani. Maza ku ji tsoron Allah, ku rinka zama a gida. Maza a ji tsoron Allah a rinka zama a gida. Matanku suna da hakki a kanku, ‘ya'yanku suna da hakki a kanku, gangan jikinku yana da hakki a kanku. Namiji ya rinka zama a gida ya ɗauke wa matarsa kewa, ya zauna a gida ya ɗauke wa ‘ya'yansa kewa.
Ya zauna a gida, hatta shi kansa nafsiyarsa, gangan jikinsa, tunaninsa ya samu nutsuwa yana tare, yana zaune a gida. Amma ki ga mutum ba a ganinsa a gida, yaransa ba san shi ba, iyalinsa ba ta san shi ba. Wata ma kullum sai ta yi bacci har ta shiga uku, sai dai ta ji ana buga ƙofa, ya ta yanke mata bacci. Wannan ba daidai ba ne. Da aka an ruwaito annabi idan ya gama shagulgulansa gida yake komawa. So ke ma gashi nan ki riƙe mai gidanki ya rinka zama a gida inda hali daidai gwargwado. Ko yaya a rinka ɗan riƙe shi, in ta kama za a rinka ɗan soya masa wani abu ne ana ɗan ajiye shi, ba laifi. Kin san mazan wannan zamani akwai ɗan kwaɗayi kwaɗayi yayi, kamar yadda kuma matan akwai kwaɗayi. So a yi abin da za a riƙe shi ya zauna a gida, 'ya'yansa su gan shi ya mu'amala da su. Tana zuwa ta samu annabi a cikin gida, sai ta ce da shi, lam arifka, ban san ka ba ya Rasulallah, ban gane ka ba wallahi, na zo in baka haƙuri. Sai ce, ayya, innama sabru inda sadmatil ula. Ai haƙuri ana yin sa ne lokacin dukan farko, bugun farko, lokacin da masifa ta same ka da farko sai ka shanye. A lokacin da na miki magana ɗin nan na ce ki yi haƙuri, to da sai ki jure ki yi haƙurin. Bayan yanzu lokaci ya ƙure, abu ya yi nisa, ki zo ki ce min ai ta yi haƙuri, wai ta zo ce to na yi haƙurin. Sai ce a innama sabru inda as-sadmatil ula. Dan haka yawan koke-koke, wayyo Allah na shiga uku, da yayya ga riga da birgima a ƙasa saboda mijinki ya mutu ko babanki ya mutu, wannan ya saba shari'a, ba daidai ba ne. Da haka don Allah iyayena mata, wannan ɗabi'a da ake da ita a yi ƙoƙari a gyara. Wata ma fa ba ita aka yi wa mutuwar ba, daga ƙofar gida da fa ta taho suna hira suna labari da ƙawarta, tana zuwa ƙofar gidan mutuwar sai ta fasa wayyo Allah kaza kaza kaza, ta kama ihu. Amma fa da fa kafin ta ƙaraso dariya ma take yi. Sai ta shiga gidan mutuwa ta yi ta kuka har wasu su taya ta kuka. Wannan kukan mutuwa, ihu a mutuwa haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa malamai suka ce dole ne kowa ya wasiya a gidansa kada a yi masa kukan mutuwa. Dan duk wanda ya bari aka yi masa kukan mutuwa bai hana ba kafin ya mutu, to sai Allah ya yi masa azaba. Duk wanda aka masa mutuwa bayan ya mutu kuma aka bincika bai ɗauki wani mataki kafin ya mutu ba, to wannan kukan sai ya shafe shi. Idan mahaifiyarki ta mutu kina ta mata ihu, to ki sani ana nan ana zuba mata azaba a kabarinta. Idan babanki ya mutu kina ta masa ihun nan, kuka da ihu da zubar da hawaye da wayyo Allah da goge goge doke doke, ana yi masa azaba. Wasu malamai suka ce a'a, sai in yayi wasiya ya ce a yi masa, saboda an samu a tarihi Larabawa da wasiya ma suke su ce in na mutu a yi mun kuka, su wai ɗaukaka ce, wai in mutu ya mutu wai a yi masa kuka. So da Allah ku gyara wannan, da shine zan rufe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda na faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya gyara mana. Kamar yadda muka yi bayani jiya, insha Allah ta'ala yau za a buɗe wannan masallaci, kuma fatanmu Allah ya sa muna da rabo, muna cikin waɗanda za su amfana. Idan mata sun zo za su yi amfani da gidajen maƙota ko wasu inuwowi haka don su ma su shaida buɗe masallacin, wanda ya halatta mace daman ta zo ta yi sallar juma'a. Insha Allah mu a tsarinmu a nan gurin za mu samar da yaya mata za su rinka zuwa suna sallar juma'a insha Allah bi idhnillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. A gurguje saboda yanayi na lokaci,